Tabɗi. Tun da nake ban taɓa ganin saran maciji irin wannan ba. To wannan saran macijin daidai yake da maciji 100 su sari mutum raunin da ya yi. Ya gab gab gab. Ya mai kawowa, ka zo da sauri mana.
Boka zai rai kuwa?
Ah, ina yaro ai ya daɗe da mutuwa. Ai abin da yasa kika ga ina shafa wannan magani domin in gano macijin da ya sare shi ne. Ai haƙuri za ku
Ina nika da shi da.
Eh to, haƙuri za a yi, ku ɗauke shi ku tafi da shi gida. Ku ɗauke shi ku tafi da shi gida.
Kin san kwa satin nan mai saurayi na ya kama?
Ai farautar nan ta yi sa'a, ba wanda bai kamo komai ba.
A'a Karime, ba a taɓa yin irin wannan farautar ba. A ce duk wanda ya je sai ya kamo wani abu.
Ina nufin mafi yawa, don haka kamun wani ba abin yayatawa ba ne.
Ba kamun ba ne abin yayatawa ba Karime. Abin da ya kamo ɗin ne na san baki sani ba.
Me ya kamo?
Wata turriƙeƙiyar gajiya ya samu.
Ki ce ba'a kike masa. Duk abin da aka kamo a ce bai kamo komai ba sai katuwar gajiya.
Ai kin san shi baya kamu a lokacin da kamun ya riga ya zama gama gari.
Ni yanzu ba maganar farauta ba ce a gabana. Don hankalina ya tashi da wannan mace-macen da
Mu dage gurin guje mata. Idan Allah ya tsirar da mu shi kenan. Sai an
Ke Allah ne taimake ki ba? Karime, macijiyar nan ce na ga tana binki a baya.
Na shiga uku. Wallahi ban ganta ba.
Da yanzu ta tura ki barzau ai. Allah ne kiyaye ki na ganta.
Ita ma Allah ne ya kare ta, ai da yanzu na aika da ita kiyama.
Lallai na yi gamo da katar da ya sa
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Da akalla ko ban mutu ba da na bi sauran ragowa.
Ai ba za ki bi sauran ragowar ba, inda ina kusa. Zan shiga tsakaninki da kowanne irin mugun abu ne inda ya taho gurinki.
Na gode Allah da ya bani kai. Ka ɗan tsaya in je gida in fito.
To babu damuwa.
Bari na tafi gidan boka ɗan Sara na samo miki magani. Ƙuraje na duk suka fito mata a gaba ɗayan jikinta.
Kuma gashi boka bai nan. Haka ma wata rakiya ta zo nan, ita ma haka abin da ya samu da mijinta kenan.
Ni ma ina zuwa rafi ne na dawo na samu duk jikinta duk ƙurajen nan.
Iri ɗaya ne da na Malam Idi. Bari in ɗauko miki sauran maganin da na ga boka ya basu. Ita ma a je a jiƙa a ruwa a yayyafa mata.
Ga magani nan na karɓo miki daga gidan boka ɗan Sara. In Allah yadda za ki samu lafiya. In Allah yadda za ki tashi Umma, ba za ki mutu ba.
Saude, wannan wani irin magani ne wannan ka samu? Da jikina ya ƙara sakewa.
Umma, za ki warke insha Allahu.
Saude, ciwon ya ƙaru da yawa. Mutuwa zan yi, Saude.
Ba za ki mutu ba Umma. Za ki samu sauƙi. Umma, ko na kai ki gidan boka Gagara Badau? Bari in goya ki Umma, in kai ki gidan boka Gagara Badau.
A'a, kar ki taɓa ni Saude, kar ki taɓa ni. Domin kar ki kwashi irin wannan ciwon nawa.
Idan na kwasa, boka zai mana magani. Idan kuma ba shi da magani, duk mu mutu, haka Allah ya so.
A'a Saude, ki bar ni in mutu ni kaɗai. Domin ba na so in mutu. Ban bar kowa ba.
Ni ma ba na so na zauna a duniyan nan ni kaɗai. Ba zan iya miki magani ba. Amma duk inda magani yake zan kai ki.
Me yasa ba ku kawo shi da wuri ba har ƙurarrajin yayi yawa a jikinsa?
Ai kusan lokaci ɗaya suke fito masa boka. Abin ya gigita mu.
Kusan ni ma hakan ɗin ce ta faru. Cikin ƙanƙanin lokaci suka hito mishi.
Boka, ka taimake ni. Ita kaɗai ce da ni, boka ka taimaka min.
Wai me haka ne? Menene haka ne? Wai me haka ne? Wane irin al'amari ne wannan? Me yasa kuke mun haka ne? Ku jira ni ina zuwa. Koma da su gida. Wannan magani zai rage musu raɗaɗin ciwon jikin, kuma cutar ba za ta ci gaba ba. Kafin mu je mu gano maganin da zai zo ya kashe ciwon gaba ɗaya, ku tafi da su.
Ba zan warke ba Saude. Ni na san zan mutu.
Sannu Umma, ki yi haƙuri, mun zo inda waraka take.
Ba zan warke ba, Saude, mai da ni gida, kar in mutu a titi.
Umma. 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 Baka! Baka gagara badau! Baka! Baka gagara badau!
Saude? Lafiya?
Umma ce ta rasu yanzun nan.
Umma? Na shiga uku.
Rayuwata ta lalace. Na rasa gata. Yau na zama marainiya.
Kinga, kwantar da hankalinki. Bari in je in sanar da malam, kin ji ko?
Boka, gari na fa ya rikici. Al'umma ta sai mutuwa suke. Annoba ya zo ya baibaye garin nan nawa. Ga macijiyar nan kuma ta zo sai kashe mutane take. Shin me yake faruwa ne, boka? Ina so in san me yake faruwa.
Ranka ya daɗe, ai na baka wannan labari. Wannan cuta dai ban san irinta ba. Haka ita ma macijiyar ban san irinta ba. Amma ranka ya daɗe, ka bani lokaci zan je in yi lalube in zo maka da labari.
Boka, wani irin lalube? Sama da mutum 10 sun mutu a rana guda, kuma a ce za a mun lalube? Wani irin lalube ne wannan?
Ranka ya daɗe, mutuwa ta ƙare. Domin na haɗa wani magani da kan maciji kuma na gwada shi a kan wani. Kuma ranka ya daɗe, gobe zan je in gama bincikensa in zo in baka labari.
To abin da nake so da kai boka a yanzu, abin nan ya zo ƙarshe. Wannan kan macin da ka ce ka samu ka haɗa magani ka gwada akan wani, ina son ka kawo min labari gobe goben nan.
Kamar yadda na gaya muku, wannan magani na jarrabawa ne, amma ina fata ya tabbata a jikinku. Ina tabbatar muku ba zan iya yin bacci ba har sai na ga na haɗo da wannan magani na wannan cuta kuma da wannan macijiya. Har sai na tabbatar da zan haɗo wannan magani da zai yi tasiri a kan wannan cuta da kuma wannan macijiya da ta addabe mu, ta addabi garin nan. Yanzu kowa ya tafi, gobe iwar haka sai a dawo a sake karɓar wani maganin. Daga nan zuwa kwana 3 mu ga abin da zai faru.
Saude, kowa ya fahimci yadda kike ji domin an san irin shakuwar da kike da mahaifiyarki. Amma dole ne duk da haka sai kin yi haƙuri domin ita ta riga ta tafi. Ke kuwa kina da rayuwa a gaba wadda zaki.
Sannan kuma duk yadda zaki nuna damuwarki, ita ba za ta sani ba, balle ta yaba miki.
Abin da kawai za ki yi don ta san kin yi shine addu'a domin ta same ta a can inda take.
To, mu sai dai mu.